Sashen Hausa na BBC a kan mita 31 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji dandazon masu zanga-zanga sun sake fitowa titunan Tehran yayin da zanga-zangar kin gwamnati ke fantsama a biranen Iran. Jami'ai a Amurka sun ce an kama mutane 29 cikin dare a birnin Minneapolis yayin zanga-zangar kin jami'an shige da fice. Wakilin Amurka na musamman a Siriya ya nemi ɓangarorin da ke rikici da juna su mayar da takuba cikin kube bayan kwashe kwanaki ana gumurzu a Aleppo tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan Kurdawa. A Najeriya kuwa, gwamnatin jihar Kano ta saka ɗambar yaƙi da tsatsauran ra'ayi tsakanin matasa don magance ayyukan ta'addanci. To ko menene tsatsauran ra'ayi?
Tsatsauran ra'ayi ana nufin wata tsana ce za ka ɗora wa zuciyarka akan wani ba'ari na al'umma ko wani ba'ari na wasu masu wata siffa ko masu wata halayya ko wani sana'a ko aiki, ta yadda lallai su waɗannan mutanen za ka yaƙe su, za ka iya kashe su.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Gane Muna Hanya, amma da farko ga labarun duniya, sunana Zulaiha Abubakar. Dandazon masu zanga-zanga sun sake fitowa titunan Tehran yayin da zanga-zangar ƙin gwamnati ke fantsama a biranen Iran. Ganau sun ce iyalai da suka hada da yara ƙanana na shiga a dama da su a zanga-zangar. A baya, Donald Trump ya ce Washington a shirye take ta taimaka wa Iran da 'yancin da take nema. Shugaban hukumar shari'a ya ce duk wanda aka samu ya kai wa kayan al'umma hari za a ɗauke shi a matsayin maƙiyin Ubangiji. Laifi ne kuma mai ɗauke da hukuncin kisa. Katsewar intanet ta haifar da cikas wajen bazuwar bayanai.
Colleagues in BBC Persian are receiving messages from doctors.
Wakiliyar BBC ta ce abokan aiki daga sashen fasha na BBC na samun sakonnin likitoci daga asibitoci cewar masu zanga-zangar na zuwa da raunuka a ido da kuma kawunansu. Jami'ai a Amurka sun ce an kama mutane 29 cikin dare a birnin Minneapolis yayin zanga-zangar kin jami'an shige da fice lokacin da ake shirin wata gagarumar zanga-zanga a kwanakin nan. 'Yan sanda sun ce an yi wa wani jami'i rauni. Zanga-zangar ta biyo bayan kashe wata mata da jami'in shige da fice ya yi ranar Laraba a cikin motarta. An shirya zanga-zanga sama da 1,000 a faɗin Amurka. Jami'an shige da fice da dama na sintiri a Minnesota saboda 'yan Somaliya waɗanda aka gano da dama Amurkawa ne. Wakilin Amurka na musamman a Siriya ya nemi ɓangarorin da ke rikici da juna su mai da takuba cikin kube bayan kwashe kwanaki ana gumurzu a Aleppo tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan Kurdawa. Bayan ganawa da shugaban Siriya Ahmed al-Shara a birnin Damascus, Tom Barrack ya ce rikicin ya karya wata yarjejeniya da aka kulla tsakanin gwamnati da mayaƙan Kurdawa masu riƙe da yankuna da dama a arewa maso gabashin ƙasar.
The army has announced a halt to all military operations.
Wakilin BBC ya ce rundunar sojin Siriya ta sanar da dakatar da ayyukanta a nan. Ta ce za a mayar da mayaƙan Kurdawa birnin Tabaka wanda ke ƙarƙashin ikon Kurdawan. Akalla fararen hula 20 aka kashe a cikin kwanaki 4 da aka kwashe ana gwabza fada, yayin da dubban wato dubun dubatar mutane suka tsere daga yankin. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Dubban mutane a birnin Aden da Mukalla a kudancin Yemen sun shiga zanga-zangar goyon bayan ƙungiyar 'yan aware. Kungiyar ta ce ba ta da shirin karyata bayanin da wani babban membanta ya yi a lokacin tattaunawa a Saudiya. A baya-bayan nan mayaƙan da Saudiya ke goyon baya sun sake karɓe ikon wani yanki a kudancin ƙasar ta Yemen. Firaministan Ethiopia Abiy Ahmed ya ƙaddamar da aikin gina wani katafaren filin jirgin sama wanda zai zama cibiyar sufurin jiragen sama mafi girma a tarihin Afirka. Ana gina filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Bishoftu mai nisan kilomita 45 daga Addis Ababa, kuma idan an kammala zai aiki tare da babban filin jirgin saman ƙasar a halin yanzu.
Construction of the new airport is due to finish in 2030.
Wakilin BBC ya ce ana sa ran kammala ginin sabon filin jirgin saman a shekara ta 2030. Prime Minister Abiy Ahmed ya ce aikin zai sauya Ethiopia zuwa ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin hada-hadar sufurin sama a duniya.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Aisha Aliyu Jafar da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkamu da warhaka. Aisha Aliyu Ja'afar da ke farin cikin sa ta kasancewa da ku a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan makon daga sashen Hausa na BBC. Tambayar farko a wannan makon ta fito ne daga Farida da ke Zindar a jamhuriyar Nijar, wadda ke son ji daga likita ko menene yake kawo tadi ko ciwon fitan haƙori da ke sa jarirai yin gudawa, kuma shin yana da rigakafi? To da miƙa tambayar ki ga Dr. Hadiza Ashiru, likitan yara da jarirai da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke Kanon Najeriya.
Iyaye da yawa suna kawo ƙorafi cewa yaransu suna yin gudawa a lokacin fitar haƙori, har sun saka masa suna wai da kashin haƙori. To a gaskiya a aikin asibiti mu ba mu san wani abu wai shi kashin haƙori ba, domin kwa shi fitar da haƙori bai sa yaro ya yi gudawa. Illa iyaka akwai wasu abubuwa da suke faruwa a daidai lokacin da haƙorin ke fita da yake sa yaro ya gudawa, amma ba wai don saboda fitan haƙorin ba.
To Dakta, me ke kawo gudawan da yaran ke yi?
Shi fitan haƙori a yara ana fara shi ne daga wata 6, kuma yana fara da haƙori guda biyu na ƙasa. Bayan sun fito, to duk wata ɗaya kuma haƙori ɗaya zai fito, duk wata ɗaya haƙori ɗaya zai fito. To a lokacin da suke fitar da wannan haƙorin akwai kuma wasu abubuwan da suke faruwa a jikinsu ba wai wanda ya dangana da fitar da haƙorin ba. Abu na farko shine idan yaro aka haife shi yana daga ciki yana samo ƙwayoyi na halitta wanda suke kare jiki daga dukkan matsalolin ƙwayoyin cuta kamar garkuwan jiki. To yana gado garkuwan jiki na kariya daga jikin mahaifiyarsa. So wannan garkuwan jiki da yaro ya gado daga jikin mahaifiyarsa shine zai ci gaba da kare yaro har zuwa wata 6. To daga wata 6 wannan wanda yaro ya gado daga jikin mahaifiyarsa yana ƙarewa, shi kuma nasa wanda zai gina na jikinsa wanda zai dinga ba jikinsa garkuwar kariya shi kuma sannan ya fara fitowa. So saboda haka nashi bai fito ya yi ƙwari da zai kare shi ba, kuma na maman kuma yana raguwa. To a wannan lokacin yaro yana iya zama ƙwayoyin cuta suna iya kama shi, kuma ɗaya daga cikin wasu daga cikin ƙwayoyin cuta sun haɗa da wanda suke sa gudawa. So a lokacin yaro zai iya samun gudawa. To kuma tunda daidai lokacin da ke fitar da haƙori sai a ce gudawan haƙori ne. Abu na biyu kuma, a wannan daidai lokacin da haƙori yake ƙoƙarin fitowa, yara sukan ji dadashin su ba daɗi saboda fitowar wannan haƙorin. Saboda haka sai su ringa sa hannu suna sosa dadashin nan. To ba hannu kaɗai suke sa ba, komai suka damƙa kawai za su tura shi a bakin su ne. Saboda haka wannan rashin jin daɗin da suke suna kai komai suna tusa, to da haka za su kai abu mai ƙwayoyin cuta ko virus ko bacteria ko wani parasite da zai iya kama su ya sa su su samu gudawa. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake sa yara su samu gudawa. Sannan abu na gaba kuma shine a daidai wata 6 ne yaro ake cire shi daga nono zalla, abin da muke kira exclusive breastfeeding. So daga wata 6 nan ne ake fara bashi abinci kaman kamu, kaman kunu, kaman abincin gwangwani. Daga wannan wata 6 ake farawa. So wasu yaran cikin su bai ɗauka yanda ya kamata akan lokaci. Dan an fara ba su za su zo su fara yin gudawa. To kuma daidai lokacin ake fitar da haƙori, to sai a ce a'a, haƙori ne ya jawo. Amma shi haƙori don kan kansa gaskiya fitar da haƙori baya kawo gudawa da yara.
To kamar menene kike ganin ya kamata a yi wa yaran idan dadashin nasu ya fara ƙaiƙayi kafin fitowar haƙorin? Wani lokacin za ki ga iyaye kan sa ko yatsansu ko kuma a ba su wani roba haka kamar na wasa su riƙa sawa a wurin.
To in lokacin da yaro yake haƙorin wannan ƙaiƙayin ba na wani tashin hankali ba ne kuma ba wani ɗaukar lokaci yake ba, su bai kamata ba ma ƙaiƙayi ba ne, ban san yadda discomfort ne kawai, suna jin gurin yayi musu ba daɗi ne kawai. To bai kamata a sa hannu ko a sa musu wani abu ba, ƙyale su zai tafi dan shi kanshi, saboda sa hannun ko sa musu wani abu yana iya kawo wani matsalan kuma wanda ya fi a fita haƙorin. Saboda haka ba wani abu ne ya kamata a musu ba, sai an sa musu komai ba, ba sai an ba wani magani ba.
To Dakta, idan yara suka soma irin wannan gudawan har ya kai ga kamar wani rashin lafiya, kamar menene ya kamata a ce iyaye sun yi?
To duk yaron da ya yi gudawa, dama gudawa tana ƙarar da ruwa a jiki ne.
Saboda haka idan an ga yaro yana gudawa, kada a ce wani haƙori ne, a ƙyale shi ya galabaita. In an ga yaro ya fara gudawa, taimako na gaggawa shine ruwan gishiri da sukari, saboda ruwan da ya fitar ya mai da shi. Idan gudawa ta ci gaba, a kai yaro asibiti. A asibiti likitoci za su tantance wannan gudawan menene dalilin ta, me yasa ake yin ta, daga tambayoyin da za su yi wa uwa akan kalan gudawa, akwai ruwa a ciki, akwai majina a ciki, akwai jini a ciki, duk wannan tambayoyin dai. So idan an ga gudawan ba na infection ba ne, za a bashi ruwan gishiri da sauran taimakawa. Idan kuma ya kama da jini a ciki, ya nuna cewa akwai ƙwayoyin cuta kenan, to za a bashi magani wanda zai sha dan a kashe ƙwayoyin cutar, sannan a bashi ruwan gishiri da sukari da zai sa ya tada ƙarfin jikinsa ya dawo yanda yake.
Dr. Hadiza Ashiru kenan, likitar yara da jarirai da ke Kanon Najeriya. Tambayar mu ta gaba ta fito ne daga Abdul Garga, wanda ke son sanin tsarin mulkin da ake amfani da shi a Rasha. To Abdul, abokin aiki na Ahmad Tijjani Bawage ya miƙa tambayar ka ga Farfesa Tukur Abdulkadir, malami a sashen kimiyyar siyasa a Jami'ar Jihar Kaduna. Ga kuma amsar da ya bayar.
To, kasan kowace ƙasa dai tana da irin tsarinta. Irin tsarin Rasha za ka ce kamar tsari ne na tarayya da ke da wata irin ƙwarya-ƙwaryan jamhuriya. Akwai shugaban ƙasa wanda shine shugaban mai za a ce mai cikakken iko, sannan kuma akwai prime minister. Shi prime minister shine shugaban gwamnati. Yauwa, sannan suna da larduna kusan 22 waɗanda ake da shugabanni a wurin da gwamnoni, kuma suna da tsari na yanda a farkon lokacin darewar tsohuwar tarayyar Soviet ai tsarin kusan shekara hurhuɗu ne. Dan shi Putin ya shekara 8 a farko. To bayan ya shekara 8 sai aka samu canjin shugaban tsarin mulki wanda daga ƙarshe kuma ya ƙara shekaru 6. To bayan an yi canjin a shekara ta 2020, sannan kuma aka tsame shi daga amfanar da ya shugabancin baya. Wanda a taƙaice a bisa tsarin mulkin yanzu zai iya kusan kaiwa nan da shekara ta 2036 a matsayin shi na shugaban ƙasar Rasha. Saboda haka irin tsarin su kenan za ka ce na tarayya ne.
To Profesa, kamar yaushe Rasha ta fara amfani da wannan tsarin mulki ne?
To tun dai bayan da rugujewar ƙasar tsohuwar tarayyar Soviet 1991, bayan shekara ta 1993 tsarin ya ƙara an fito da tsari na shugaba mai cikakken iko ko kuma babban shugaba wanda ke da iko da soja da sauransu, da kuma tsari na prime minister. Kuma 'yan majalisu suna da majalisu guda biyu kamar yadda Najeriya take da majalisun tarayya misali da na dattijai da na wakilai. Saboda haka su ma suna da wannan tsari kuma daga kusan 1993, tun daga lokacin rugujewar shugabanci ƙarƙashin Mikhail Gorbachev da Boris Yeltsin ya zo, to daga nan tsarin ya kankama har ya zuwa canji da aka yi kamar yadda na yi bayani a baya, inda aka tsame duk amfanan da shi Vladimir Putin ya yi a baya da shugabancin da ya yi, yanzu ya kasance cewa tsarin ya koma zai iya ƙara ci gaba da mulki har zuwa shekara ta 2036.
To kamar baya ga ita Rasha, akwai wasu ƙasashe ne da suke amfani da irin wannan tsari?
Kowace ƙasa akwai ƙasashe da yawa da suke da tsare-tsare irin nasu. Kaga tsarin yanda ake kiran tsarin irin namu na shugaba mai cikakken iko ko mu a Najeriya da wasu da yawa suke ta tutiyar cewa ba mu da tarayya irin ta Amurka. To ai ko su tsarin shugaban ƙasa mai cikakken iko na Najeriya ba iri ɗaya ne na Amurka ba. Yanda ake zaɓen shugaban ƙasa ba iri ɗaya ne yanda ake zaɓen shugaban ƙasar Najeriya ba. Tsarin da yanda ake naɗa alƙalai a kotu a ƙasar Amurka kaga ba haka muke naɗa namu alƙalan ba.
Haka.
Saboda haka tsarin tarayya da ke tsari irin na India ko irin na Switzerland ko wani tsarin yanda ake gudanar da shugabanci a Jamus ko a Faransa, za a ga akwai wanda yake sunan shi duka ka iya kiran wani suna ne na tsari ne na tarayya ko tsari na jamhuriya, to amma kuma tsarin yanda suke kallon tarayyar su ba ta yi daidai da ainihin yanda wata ƙasar take gamsuwa da shi a matsayin tsari na tarayya ba. Illa dai kawai kowace al'umma tana da irin tsarin da take ganin ya fi gamsuwa gare ta ta gudanar, kuma tana da dama idan ta ga wannan tsari bai kai ga gaci ba a canza tsarin, tunda ba wai tsari ne da aka saukar da shi daga sama ba. Tsari ne da 'yan adam bisa fahimtar su suka ƙirƙiro kuma aka gwada ake amfani da shi wajen gudanar da shugabanci.
Shin kamar an taɓa sauya kundin tsarin mulkin ita Rasha a baya-bayan nan?
Eh, canjin da aka yi shi ne lokacin da aka canza daga kamar yadda na yi bayani shekara ta 2000, wanda kuma a tsarin ya koma har ya shafe.
Mm.
Amfanar da ko moriyar da shi Putin ya samu na shugabancin ƙasar daga shekara ta 2 zuwa 8 da ƙarshe da kuma dawowa da yana kan mulki. A taƙaice kaga zai yi kusan shekaru 30 da wani abu in yana da rai da lafiyarsa zai ci gaba da shugabancin ƙasar Rasha har zuwa shekara ta 2036. An samu wannan canje-canje tun daga canjin a shekara ta 1993 da shekara ta 2020.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan, malami a jami'ar jihar Kaduna. Sai kuma tambayar mu ta uku a wannan mako, wadda ta fito daga wurin Yahaya Yunusa Gwadabawa daga jihar Sokoto, wanda ya ce yana so a faɗa masa menene ganin kwam. To tambayar ka ta isa wurin Farfesa Aliyu Muhammad Bunza, malami a sashen koyar da harsunan Najeriya a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, ga kuma amsar da ya bayar.
Da yawa za ka ji Bahaushe ya ce wane ganin ƙwam gare shi. To abin da a ƙwam ba mutum na ba. Gani kuma aiki ne na ganin shi ƙwam ɗin. Kuma ganin ƙwam da ido ake yin shi, ba da baki ba, ba da hannu ba, ba da kai ba, ba da ƙafafu ba. Waton in abu ya kai gaya ga abu, ana cewa ya kai ƙoli. Idan ana son a yi binciken abu sosai, sai a ce to kamata a ƙwanƙwance shi. Abin da ƙwanƙwancewa a bi shi daki-daki sai an kai iyakarsa. To shi ko idan an kai abu iyakarsa a ƙwanƙwance shi, to wanda ya ƙwanƙwance shi har ya ganai, to ya ganin ƙwam, ya ga ƙarshen abu kenan. To shi kuma ƙwam ɗin shi yasa duk mutumin da ya kai ganin abu na ƙarshensa ya bi shi da sai ya kai ƙarshensa, da wuya abin nan bai taɓi hankalinsa ba. Shi yasa ake cewa yana da ganin ƙwam. Dalilin Bahaushe ko shi ne in ka kai ƙarshen abin haƙo da ake haƙonka, za ka ji wani ce haka ɗaya an ka bai kwaram ko gwam, to nan ne tushen kalmar ganin ƙwam. Ma'ana abin da an ƙwanƙwance shi aka kai ƙolinsa, to shi a ganin ƙwam. Sai a ce ai wani ƙwarin ganin ƙwam ke gare shi. Ma'ana yana bin abu har ƙarshensa. Ko a ce wani ya ga ƙwam, to in ya ga ƙwam shine ya ƙarshen kuma ya samu wani abu ya shahe shi. Kamar da aka mutum ƙwam ya ja ko ƙwam, to shi ya ji. Mai ganin ƙwam daban, wanda ya ga ƙwam daban.
To shin akwai kamar bambanci a ce ganin ƙwam da kuma ganin ƙwaƙwaf da ake cewa, ko duk abu ɗaya ne?
Eh to ai da baya na muka ganin ƙwaƙwaf. Asalin Bahaushe na ko'ina, na Katsina ne, na Kano ne, na Kabi ne, na Maraɗi ne, na Zazzau ne, ganin ƙwam ya sani. In an ce ganin ƙwaƙwaf kuma saboda boko ya shigo ne. Ma'ana a bi abu tun farko, a bi taliyarsa sai an kai ƙarshensa.
To shin misa Bahaushe ke cewa ba a son ganin ƙwam ɗin?
Ganin ƙwam kasa biyu gare shi. Kana iya ƙwanƙwance abu ka ga ƙwam, ko kuma ka bi shi ƙarshensa ba ka gamawa lahiya. Sai ka ji wani abu ya ce ƙwam ko ƙwaƙwam. Shi yasa aka ce ganin ƙwam daban, yana ganin ƙwam da ganin ƙwam daban suke. Wanda ya ga ƙwam shi ne wanda ya bi abu har ƙarshe ya kuma zama illa ga jikinsa, ga nahiyarsa.
To ko za ka iya bamu misalin ganin ƙwam ɗin?
Yanzu idan kana biɗan wani mai magani kace ƙarya ƙarya yake yi kan wani abu da ku sani ba. Kana cikin binciken kayansa sai kai karo da kasa ta sare ka kwaɗi somamme. Ai za ta ai shi ya ƙwam ya ƙarshen sa kenan. Idan ka zo kana hulɗa da wani kana mai tambayoyi, sai a ce ya aniya da cewa ganin ƙwam gare shi. Ma'ana zai kai ƙarshe sai ya ji mi aka ciki, ko da akwai laya ko babu laya.
Farfesa Aliyu Muhammad Bunza kenan, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. To kuma a nan muka kawo ƙarshen shirin amsoshin takardunku na wannan makon. A madadin dukkanin waɗanda kuka ji muryoyinsu da suka taimaka wajen kawo muku wannan shirin. Ni Aisha Aliyu Ja'afar ke fatan mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta fara shirin yaƙi da tsatsauran ra'ayi wanda akasari ke kaiwa ga ayyukan ta'addanci da ake fama a ƙasar. Ta ce matakin wani ɓangare ne na shirin gwamnatin Najeriya a ƙoƙarinta na kare bazuwar tsatsauran ra'ayi musamman tsakanin matasa. Gwamnatin Kano ta sha dawa BBC cewa an tsara shirin ne ta yadda kowace jiha za ta tunkari matsalar tsatsauran ra'ayin da ya fi damunta. A shirinmu na Gane Mini Hanya, Zaharaddin Lawan ya tattauna da shugaban shirin kare bazuwar tsatsauran ra'ayi na Kano kuma kwamishinan yada labarai Comrade Abdullahi Waiya, wanda ya fara da bayani game da shirin.
Abin da ake nufi da wannan tsari na yaƙar duk wani abu da yake da nasaba da tsatsauran ra'ayi shine wanda aka fi sani a turanci PCVE, shine Preventing and Countering Violent Extremism. Shine wani shiri ne na gwamnatin tarayya wanda tuntuna aka fara shi, ba tun wannan gwamnatin ba, tun gwamnatin baya.
Ƙarƙashin ofis ɗin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkoki na tsaro, na yadda za a yi a yayin da ake yaƙar ta'addanci ta fuskar amfani da ƙarfin soja, nan kuma ya za a yaƙi ta'addancin ta hanyar dabaru na daƙile duk wasu ɗabi'u da halaye da kuma yiwuwar su matasan samun kansa irin wannan halin ko runguma irin wannan halin. To a daƙile ta hanyar wayar da kai da sau makamancin irin wannan, sannan kuma a ɗauko wasu hanyoyi ko a bijiro da wasu hanyoyi wanda ake ganin za su iya taimakawa nan da nan wajen daƙile wannan tsarin. Tsari na ta'addanci in ka ɗauke shi tun daga kan kamar abin da ake da shi a South South da ake ce militancy, ka ɗauki ɓangaren Boko Haram a North East, ka ɗauki a nan ɓangaren North West bandits ko banditry. To duka waɗannan abubuwan suna samuwa ne ta hanyar ɗabi'a da matasa suke runguma ta tsatstsauran ra'ayi. Shi ko tsatstsauran ra'ayi ana nufin cewa wata tsana ce za ka ɗauka ka ɗora wa zuciyarka akan wani ba'ari na al'umma ko wani ba'ari na wasu mutane masu wata siffa ko masu wata halayya ko wanda suke da wani irin sana'a ko aiki iri kaza, ta yadda lallai su waɗannan mutanen za ka yaƙe su, za ka iya kashe su, za ka iya cin zarafinsu, za ka iya ƙwace musu dukiyarsu, za ka iya yi musu wani abu wanda yake da nasaba da wulaƙanta ɗan adam.
No. Kamar shi wannan aiki na yaƙi da wannan matsala, za a mai da hankali ne kaɗai ga batun yaƙi da tsatsauran ra'ayi wanda ka bi bayanin nan ko hadda na addini?
No, shi ai dama ɗin kusan mafi yawanci ai za ka ga tsatsauran ra'ayi aƙida misali ta addini da wasu misali suke ɗaukar ta kamar a cikin tsatsauran tsari. Misali addini na musulunci da ya zo, ai akwai abubuwa da dama da ya zo da su wanda yake na sauƙi. Wani yakan zafafa ya ga kawai shi ba maganar sauƙin yake ba, maganar tsaurin yake. Wasu daga cikin mutane da suke da irin wannan tsatsauran ra'ayi suna ganin duk mutumin da ba musulmi ba bai kamaci ma a yi hulɗa da shi ba. Kwanan nan na ga wani malami yana magana ma duk mutumin ba da musulmi ba ba za a ci yankansa ba. To kaga duk wannan ɗabi'u ne na masu tsatsauran ra'ayi wanda musulunci kuma ba haka ya kamata, ba haka ya tsara ba, kuma haka ya kamata ya zama, domin ai ba inda musulunci ya haramta ka ci yankan ahlul kitabu wanda yake kirista ko na makamancin irin wannan. Amma kaga shi a nasa ya riga ya ja wannan layi. To sai ire-iren wannan suna nan da irin wannan tunanin da wannan ra'ayin kuma.
Ne ya fi zame muku matsala, na addini ne ko na wani daban haka misali?
In to kaga yanzu kamar nan mu yanzu tsauran ra'ayi da zaka iya magana da shi a nan jihar Kano, kaga zaka iya ɗaukan batu irin na dabanci ɗin nan ko banga siyasa. Wani tsatsauran ra'ayi ne da ake ɗora wa yara matasa, ake saka su a ciki, wasu mugwaye 'yan siyasa suke ɗora su akan wannan tsarin, wanda da ƙarshe yake haifar musu da wata aƙida ta rashin imani da kowa ma za su iya halakawa, za su iya ji maka rauni, za su iya kashe ka, za su iya ƙwace dukiyarka, za su iya haura gidanka su yi maka kaza. To kaga duk wannan ai tsatsauran ra'ayi ne ya haifar da wannan, saboda tunanin cewa duk mutumin da baya cikin ra'ayi ko kuma baya cikin ba'ari na irin al'ummar da kake ciki, to ba kai da shi ba. Misali, wancan yana wancan jam'iyyar, an cusa maka irin wannan ɗabi'a ta tsatsauran ra'ayi na tsanar wanda duk ba ɗan jam'iyyar ka ba. Ai shi abin da ake nufi tsatsauran ra'ayi ko extremism, ai ko ta wace fuska yana zuwa, ta addini zai iya zuwa, ta zamantakewa, akwai social group da zaka iya gani na wasu mutane da suka ware kansu, wanda duk wanda baya irin ɗabi'ar da suke yi ba su yarda mutum ba ne shi.
Har na irin 'yan unguwa da 'yan unguwa haka?
Duk suna yi a unguwa.
Eh, na'am.
Za ka iya ganin kamar mutane matasa sun taso da wani tsari da wani irin abin da ake cewa ideology, shine tunani na su ga irin abin da suke kallon rayuwa, ga kuma yadda suka fahimci rayuwa, ga kuma inda suka sa gaba. So duk wanda baya cikin wannan rukunin za su tsane shi.
Na'am. Kamar to ya za ku tunkari wannan abu?
Ai hanyoyi da yawa. Kaga misali kamar dai wannan shi tsarin yana da nasaba da abin da ake cewa non-kinetic approach, ma'ana yaƙi na ta'addanci ta hanyar da ba ta yaƙi na soja ba ko ba ta yaƙi da bindiga ba. Shi ko irin wannan tsarin zaka ce zaka yaƙi abu ba ta hanyar soja ba ko ƙarfin soja, to kaga yana da nasaba da abubuwa ko kuma sai ka shigo da abubuwa na wayar da kai ka'in da na'in a cikin duk abubuwan da kake wayar da kan mutane ta hanyar amfani da mutane wanda suke malamai.
Masu wa'azi wanda suka san yadda za su iya bullo mutane su fahimci inda gaskiya take, kuma a makarantar da mutane ma shi kansa addinin, domin a burkuce wasu da dama ma suke karantar da addinin, ana juya tunanin mutane akan fahimtar addini.
A birkice haka.
To da zarar da matashi ka zo ka dora shi akan wani aƙida zai tafi kuma ba zai taɓa sauka ba, shine babban haɗarin.
Yanzu a wacce gaba kuke a wannan aiki a nan Kano?
Mu yanzu kaga a gabar da muke yanzu shine muna gabar tuntuɓa na dukkanin masu ruwa da tsaki, kuma dama Allah ya taimaka tuni mai girma gwamna ya ɗau tsari na maganar wannan safe corridor ɗin, shine tudun mun tsira, wanda zuwa yanzu yara 1,100 ai da 600 da wajen 40 an gama tantance su, sun gama nuna ra'ayinsu da tunaninsu da yardarsu na cewa za su bar wancan harkar na dabanci da aikin daba da aikin bangar siyasa, za su shiga cikin wannan tsarin na zaman lafiya ƙarƙashin shiri na safe corridor, shine tudun mun tsira, wanda mai girma gwamna Aliyu Abba Kabiru Yusuf ya sama. To kaga mu already dama a Kano tuni an riga an fara wannan gaskiya. A yanzu ma akwai mutum 2,000 da wajen 100 da ake so a tantance. Wannan shine rukuni na biyu, kuma tuni mai girma gwamna ya sa mana ya ba mu dama mu ci gaba. To yanzu bayan wancan yanzu tantance da aka yi, yanzu kuma ana so a zo yaran nan bayan mai girma gwamna ya ba su ya yi musu afuwa, to kuma za a zo a tantance ƙwaƙwalwa wasu daga ciki wanda suka yi nisa don shaye-shaye, saboda yana daga cikin abin da yake saka su dama suke soɗe hanya, suke shiga wa kansu irin wannan tsarin wanda yake tsatsauri. To ana wannan sai kuma taimaka musu da za a yi da abubuwa na sana'a ko na makaranta wanda zai ɗauke musu hankali da tunani daga irin wancan tsarin na baya da suke.
Kamar za a riƙa turke su waje guda kenan ana sauya tunaninsu.
Ai dama akwai a tsarin nama akwai abin da ake cewa orientations, akwai social orientation, value orientation, training da za a yi musu, horarwa kala-kala wanda zai sa su sauka daga abin da suke kai a baya, su dawo abin da ake so su koma, wanda yake shine tafarki kyakkyawa wanda kuma ya dace da yadda al'umma don jihar Kano suke zamantakewa su.
Na'am.
Wannan shine.
Kamar su wane ne a binciken ku suka fi ko yaɗa tsatsauran ra'ayi a Kano? Kamar malaman addini ne ko matasa ko 'yan siyasa haka?
Ai kowane rukuni suna yin suka samu dama. Babban abin ma da zai baka mamaki ai shine wasu da dama din wanda suke yi da sunan addinin ba kuma ma karatun addinin suka yi ba. Saboda haka wannan yasa a yayin da kake cikin jahilci na addinin kuma kana ikirari cewa da sunan addini kake abin, to kaga kwaɓar za ta kai iyakar kwaɓa. Kamar na gaya maka malamin da na je na magana cewa ba za ka ci yankan wanda yake kirista ba ko wanda yake ahlul kitab. To kaga wannan ai kaga bai yi karatu ba, sannan kuma ya zo kuma yana da'awa cewa shi malami ne. To kaga ba ƙaramin bala'i ba ne wannan. To wannan shine wasu daga cikin masifu da ake fuskanta wanda kuma suke iya kawo yanayin daga baki ɗaya zai zama na an ɗora matasa akan wani abu wanda yake mummuna, wanda bai dace ba, kuma su tafi da wani aƙidar, kuma babu wani wanda zai iya taimaka musu ya sauka da su saboda sun riga sun kulla kan wani.
Na'am. Na'am. Wasu na ganin matsalar da ake fama da ita a mafi yawan a biranen Arewa kamar rashin haƙuri tare, mabambantan addinai ba za su iya zama lafiya kusa da juna ba. Wasu ƙabilu ba sa iya zama tare da juna. Shin kamar wannan aiki zai taɓo irin wannan rashin yarda da gajen fahimta tsakanin al'ummomi daban-daban haka?
Kwarai kuwa, ai yanzun nan ma kaga muka tashi daga mitin tare da dukkanin al'umma na wanda suke 'yan kudu maso kudu mazauna Kano, wanda ake cewa South House, jihohi guda shida wanda suka haɗa su Edo, su Rivers, su Cross River, su Bayelsa, su Akwa Ibom, duk gaba ɗaya yanzu shugabanninsu gaba ɗaya na Kano yanzu nan muka tashi da mitin tare da su. Kuma ɗaya daga cikin abin shine fahimtar da ko kuma samar da fahimta a tsakani na da al'umma irin wannan da kuma al'umma irin ta Kano, na yadda za a yi a yi daɗa daɗa tabbatar da cewa an daɗa samun fahimtar juna, kuma an daɗa yadda da juna, an yadda ya aiki tare. Bambance-bambancen da yake tsakaninmu mu yadda cewa bambance-bambance ne wanda Allah ya halitta a tsakaninmu, ba mu muka halitta wa kanmu wannan bambance-bambance ba. Ina Bahaushe, ba ni na zaɓi zama Bahaushe ba, Allah ne ya halicce ni haka. Wancan yana matsayin Yoruba, ba shi ya zaɓi ya zama Yoruba, Allah ne ya to mu gane wannan tun da farko. To kaga in mun fahimci wannan, to kaga ba abin da zai hana mu kasa yin kyakkyawar zamantakewa a tsakanin.
Kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano, Comrade Abdullahi Waiya, da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Lawan Nuhu Suleiman nake cewa mu kwana lafiya daga sashen Hausa na BBC.